Alama na shauƙi na soyayya, mace da mace tana riƙe da hannun 'yar uwarta mace, ana hira, ana nuna shauƙi na soyayya. A ɗaya kuma bidiyon ta kwanta a jikinta, suna kwance a jikinta, alama ne na nuna.
Assalamu alaikum jama'a. Gudu gudu da Allah a mun sharing ɗin wannan bidiyon ga duk wanda yake da mota, yake da mashin, yake da adaidaita sahu. Ku ji tsoron Allah. Eh, ku ji tsoron Allah. Kuna da shi? Shi yasa kuke mana abin da kuke mana? Ba bakin ciki ba ne, ba hasada ba ne. Mu ma Allah zai ba mu wata rana. Kar abin ne ya zo ya juye a ce mu ne ke da shi, mu ne a sama, ku ne a ƙasa. Shine abin da nake guje muku, saboda za mu rama duk abubuwan da kuke mana. Mai mota zai ga ruwa ya ɗan taru, an yi ruwa, ya rami ya ɗan cika da ruwa, ba zai yi slow ba, sai dai kawai ka ji fatam ya hantsala maka ruwan baki ɗaya a jiki. Mai mashin haka, mai adaidaita sahu haka, ya kuke so mu? Ina kuke so mu sa ranmu? Me napep barin masu sababbin napep ɗin nan, idan suka saite ki suka samu wani ruwa, idan suka wani fancala miki, sai ki ga ya ƙara tada mashin ɗin, ya ƙara gudu, ba zai ma tsaya ma ya ce ki haƙuri ba. Yanzu ko abin da kuke kuna kyauta mana? In mun fito mun yi magana ku ce hassada. Ba hassada ba ce. Kawai dai ina jin muku tsoron ran da za mu zama mu ne a sama ku ne a ƙasa, don za mu rama. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Idan kun ga ruwa ku yi slow ku wuce. Ga mutane muna da rai masu tafiya a ƙafan nan, muna da rai fa, ba mu da rai ba. Dukkan kayanka sai an watsa maka da shi, dukkan kayanka sai sun lalata maka shi. Barin ma su ga ka sa kaya mai haske. Ah, ai sun samu abin da suke so. Ku ji tsoron Allah. Dan Allah dan Annabi ku ringa adalci a rayuwarku. A dai ji tsoron Allah. Wallahi ran da muka yi mota kuma za ku ji a jikinku. Mai mashin ko mota ko adaidaita? Za mu rama, kar ku damu.
To jama'a, salamu alaikum. A yau ina so in yi magana akan wasu bidiyoyi guda biyu. Don Allah ina so ku nutsu ku saurari waɗannan bidiyoyin ko ku kalli waɗannan bidiyoyin da idon basira. Kuma fara bayyana me kuka fahimta, me kuke gani. Sannan zan dawo in yi bayani akan waɗannan bidiyoyi guda biyu.
Ana cewa ta aka da gudu. Wallahi ta fara zuwa kaina. Ina zan manta. Ranar mata so kwana Allah ne bai yi ba. Ko? Kuka zo ku nawa ne ma? Da ke da walkar. Kin sani da tuna abu.
Ya ce ku zo mu tafi. Wancan maltinan fa. Haka maka sha.
Ai ita ce na yin sa dogo.
Kuma sometimes ina son, ba na son dogo, wani lokaci kuma ina son guntu.
Tura min lambar.
Eh, za ta zo ta gida da muke.
Nan ciwo ne?
Hauta ina kuɗin dubiya.
Ciwo ne?
To alhamdulillah, ga waɗanda suka fahimta har ma da waɗanda ba su fahimta ba. Nan waɗannan abubuwan da suka faru a soyayya ce ta kullu tsakanin waɗannan bayin Allah guda biyu. Kuma ba su ma ɓoye ba, hasali ma ita ɗaya ta fito ta bayyana irin ƙauna da soyayya da suke yi. Wannan abin ana yin shi a da a bayan idon mutane. To amma yanzu abin ya yi ƙarfin da har an fara bayyana shi a fili. Idan kuka duba za ku ga inda suka riƙe hannun juna, alama na shauƙi na soyayya, mace da mace tana riƙe da hannun 'yar uwarta mace, ana hira, ana nuna shauƙi na soyayya. A ɗaya kuma bidiyon ta kwanta a jikinta, suna kwance a jikinta, alama ne na nuna soyayya mai ƙarfi wanda komai yana iya faruwa. To kira da nake so in yi ga shugabanninmu, musamman ma manya-manyan malamanmu, su yi jan hankali akan irin waɗannan. Sannan waɗannan mutane a kira su a ja musu kunne, a kira su a nuna musu illar yin haka ga al'ummarmu. Shi yasa wani lokaci za ka ga bala'i da masifu da abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasarmu. Tun ana magana cewa a mace na neman mace, mace na neman mace, ana cewa har yanzu a kan a matsayin zargi ne, har yanzu a matsayin zargi ne. Amma me, wasu sun fara ganin tabbacin faruwar abin, tabbacin faruwar al'amarin. To.
Daga shi na an fito ana bidiyo my love, ana shafa jiki, ana jin daɗi, kowa da dukkansu da kake gani a cikin jin daɗi.
Kuma duk wani abu da kike tunani, mu ma ba wai ba mu da manya ba ne, kuma wai mu ma ba wai ba mu san gaba ba ne, ba inda ba mu sani ba, in dai shige shige ne, duk inda kike tunani in manyan ne, mu ma muna da su. Kin gane?
Kai Jamilu, bari ka je in gaya maka.
Ki je ki bincika wane ne.
Ka ce wai na sai faɗa kana da update ɗina wanda zaka sake ana bani kashi garka sarki tunda na shige faɗan Maryam ko da Saratu ni ban shiga faɗa ba Iyakacin cin zarafin da na ga ta mata matsayinta na tana ɗiya mace, ita ma tana ɗiya mace.
Waye bai san tarihin ki ba? Wanda bai san ni ba ne wallahi. Kuma update naki wallahi wallahi ba wai ba a buge ki ba ne, an buge ki. Wallahi tallahi ina da update ɗinki. In ba rainin wayo ba, saboda kin raina mutane wayo, kina munafuka algunguma.
Sannan Saratu kowa ya san ba ta da raguwa ga TikTok, kowa ya san kahira hatsabibiya ce, dan shi na fito ni magana.
Hadiza Koko da ke nake.
Kai kuma tun da kana tsohon ɗan dauri ka sai faɗa
Kuma dan Allah dan Annabi ki ƙara sakin wasu bidiyoyi ki gani yadda
Ƙaramar ƴan 50.
ƙaramin ɗan 50 ka sai faɗa, to ya shege ka fasa.
za mu yi da ni da ke. In ba rainin wayo ba. To duk wani abu da kike tunani ko wallahi daidai muke da ke.
Ba kai takamaka iskanci ba, shege ka fasa. Ka ce kana da update ɗina ko?
Akwai update yana nan kuna zaƙe-zaƙe kuna
Kin je saboda munafunci kin wani
Ka ce kana da update ɗina
raye-raye kuna
jonewa da ita.
wai ana bani kashi gidan sarki.
Kina ƙara zuga abin da ba shi
jijjige-jijjige ke
In ka fasa fitowa da update ɗin nan Allah ya tsine maka.
ba ne ba. To ki ci gaba da yi dan manzon Allah.
Ni ban da wani update da zaka saki wa gidan sarki.
Update ɗaya in ba update ɗina za ka saki ko ni ko Umar ba, ina ka ga wani update kuma ko mu ai ya riga ya raɗe da hita.
In ma ta nasu ya riga ya daɗe da hita, har ma mun bai da abin tarihi.
Kuma ba update ɗin iskanci na ba, update ɗin lehi na.
Kuma ba na iskanci na ba. Kai kuma da kai da Saratun kuna nan cikin hotel kuna zaƙe-zaƙe, kuna faɗala, kuna abin da bai dace ba, kuna wani raye-raye.
Kuna jijjige-jijjige.
Yanzu yanzu sai na fasta shi, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Wai kai ga wai kai ga kaɗan aras.
Kai kuma in kana da update ɗina Allah ya tsine maka in baka sake shi ba yanzu ga. In ka fasa saki Allah ya tsine maka albarka. Shagen gura ba ɗan aras kake ba, ɗan tangaras. Ɗan iskan banza. Ina ruwanka da mu na shiga faɗa? Faɗan mata dan Allah ya mai shiga baya ka shige faɗan mata.
Ita Zara da muna nan ne da daga jijjige jijjige kaya sake kai ku kana nan kana jijjige jijjige kai mace ƴar uwata ko to sai ka gane kuranka.
Ka taɓo mu ka same mu. Raba kanka, wanga faɗa ba naka nawa. Wallahi kai ma kanka.
Update na nan yanzu hakan ga nan da minti goma sha biyar ko awa guda ku saurare shi ku gani.
Kai ma kanka ina sa a ɗauko ka birnin Gwari. Minti 30, minti 3 ya yawa sai na saki update ɗinku. Kai ma kanka sai na sa an ɗauko ka birnin Gwari an ci mutuncin ka, tsohon shege ɗan iska. Ina ruwan ka da shiga faɗan mu?
Assalamu alaikum Hadiza, da Allah da Annabi kake kula wannan tsohon ɗan iska. Jamilu yake kowane ɗan iska yake? To da Allah kake kula shi. Bari in sauka har in ba shi amsa. Tunda na ɗauki Saratu, Jamilu ma ba zai mun wuyar ɗauka ba har birnin gwarin. Har ɗakin tsohuwar shi, dan ba zan ce uwa ba saboda uwa na da daraja. Amma Jamilu, ni da ni kake, na rantse da Allah sai na ci kutumar ubanka. Ka ganni na bani da mutunci. Bani da mutunci, ka kalle ni. Da kai da Saratun, Allah ya tsine ma wanda ya fasa. Dagan Saratu na cikin bala'i saura kai da ire-iren ka, idan da wanda ma ya tsaya ma, Allah ya tsine ma manyan ku da suka tsaya muku. Manyan naku ma Ubangiji ya tsine musu. Dan uwarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana 'yar Madi. Wasu na cewa ki baro Saudiya ki aure ki dawo gida, kina da yarinta ki dawo gida. Ko ba za ku gane ba. Duk abin da ya fito daga ɓera daga cikin rami ya faɗa wuta, wallahi ramin ya fi wutar zafi. Kuna ga haka kawai mutum zai bar danginsa da ƙasarsa ya zo wannan ƙasar ya zauna? For me, ni ba gata ya sa na zo ba. Kun san matsalolin da mata suke faɗawa bayan rabuwarsu da mijinsu? Dangi da ƴan uwa babu wanda zai iya cire nashi ya baka ya ce gashi kai wani abin da shi. Kai za ka yi ma kanka komai, kai da ɗanka, miji ya gudu ya baka da ɗa. Kun san wannan pain ɗin? Ai wallahi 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 na rantse da Allah yanzu idan da ina da miliyan 3 a account ɗina. Da ina da miliyan 3 account ɗina, wa billahi akram ranar Disamba sai na dawo ko January. Wallahi ba ai ka san ka zo sai ka biya kuɗin da aka kawo ka, sai ka samu wani ɗan abin ka siya, sannan ka ɗan tara jarinka. Saboda idan ka dawo Najeriya ka samu wani abin da zaka dawo zaka dogara da shi, ba wai ka jira namiji ya maka balle har wasu maganganu su ɓullo ta barin shi ta wurinsa kai misali. Wallahi in dai ina da miliyan 3, na rantse da zatin Allah sai na bar Saudiya. Wata 4 ma ba zan ƙara ba a garin nan. To babu ne. Ya za ka yi? Za ka zo ne kana tagumi?
Zaka zo ko aure kai baka da ko sisi, wallahi tallahi baka samun da baka jin daɗi. Tunda idan kana da aurenka, kana gidanka, kana sana'anka, ya fi maka daraja akan ka zo ka yi aure ka bar mijinka da hidima, kana da ɗa, kana da ƴan uwa, wa zai musu? Mijinka zaka ɗora ma nauyi? Wallahi da ina da miliyan 3 in ba sai na bar Saudiya ba. Wallahi bayan Allah, na rantse muku da Allah, zaman Saudiya ba ƙaramin zama ba ne ba. Bacci ba na iya yin shi, tunani kwakwalwata ina samun matsala. Ku taya ni da addu'a kar wani abu ya zo ya same, saboda ina ganin mutane na makancewa, suna haukacewa saboda zuwan su Saudiya. Haka nan fa mutum ba zai sa ya zo ba, shi kaɗai mutum ya san me ya fuskanta a rayuwar shi, shi yasa ya zaɓi Saudiyar. Amma in Allah ya yarda, wallahi ko yau na samu miliyan 3, na rantse da Allah Disamba sai na dawo. Disamba sai na dawo, ba abin da zai sa in jira. Me zan jira yi? Kawai dai babu ne, kuma dole in jira in samu. Idan na zo kaga business ina zan yi shi, ba na matsala da in ce namiji ba ni. Dama ni mai ba mai ba na ba na ba ne gurin namiji.